Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu kuma za a saurari tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayaro Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Tafsiri ne dai da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lamban ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh da TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، إخوة الإيمان، السادات والأمهات والآباء والعلماء وسائر المتعلمين أمثالي، أقدم لكم تحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, idan ban manta ba, a jiya mun tsaya aya ta 140 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Muka ji a wannan aya amfanin tausaya ma iyaye mata, cewa shi Annabi Yaqub addu'an da ya samu saboda tausaya mawa da ya mahaifiyar shi ne ya samu wannan addu'a, kuma addu'an nan mahaifiyar shi mishi ita. Kaga da ba din yana bin iyaye ba ya so mahaifiyar shi, na wannan mahaifin shi zai mishi wannan addu'an da ya so ya ma isu. Kaga tausaya mawa da mahaifiya da yi, sai mahaifin nan shi ya so ya ma isu, mahaifiyar ta yi yadda za ta yi amma Annabi Yaqub wannan addu'a. Saboda haka mu zama masu tausaya ma iyayenmu, duk abin da za su yi su sha wahala bar wannan aikin, domin su ma ɗin za su zama da sun fi samu, kuma duk abin da mu ma za mu sha wahala ba za su so ya faru da mu ba. Mun ka cewa Annabi Ishaq ya ma Annabi Yaqub addu'an da yake ɓance ta bisa ga mu isu. Saboda haka mu dinga aikata duk abin da zai ja a mana addu'an alkhairi mu aikata shi. Domin idan mahaifi ya maka addu'a to shi ma ansasshiya ce. Kaga da yawa addu'an nan gashi nan yanzu Annabi Yaqub ya zama annabi, ƴaƴan shi sun zama annabawa, jikokin shi su ma ɗin duk sun zama annabawa. Duk annabawan Banu Isra'ila daga Annabi Yaqub dukansu har zuwa ga Annabi Isa, duk in an ba ƙarshe Annabi Yaqub za a ƙare, saboda addu'an da mahaifin shi mishi. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba ta Annabi Yaqub ya biyo ba, shi dai ya biyo ta Annabi Ismail ne. Sai sa Yahudawa suke cewa ina manzon Allah ba annabi bane, da annabi ne da a cikin su zai zo, saboda ni'imar da Allah ya musu duk ta cikin su annabawa. Muka cewa addu'an nan da mahaifin ya mishi kuma Allah ya anshe ta. Muka cewa garin da Annabi Yaqub yake ƙasar Kan'an ne, sai ya hijira ya je can ƙasar Haran. To.
Dama haka yawancin annabawa suke, duk in ka lura ka ga cewa hijira suke yi. Shi Annabi Yaqub ya bar Kan'an ya je can Haran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ƙasar Makka ya je can garin Madina. Su ma sahabbai su daga Makka Habasha suka je. Annabi Ibrahim shi ma ya bar ƙasar shi ya je can Palestine, inda har 'yan fito suka tare shi da shi da matar shi. Shi ma Annabi Adamu ai yayi hijira, ba daga sama yake ba, daga aljanna ai yayi ƙasa. To kaga dai Allah yana so yana mai siyasa wani abu, sai Allah subhanahu wataala ya sa ya wannan hijira. Shi ma Annabi Isa ai yayi hijira, ai shi ma daga ƙasa yake, shi kuma sama. To wannan haka za yawancin annabawa za ka gani hijira suke yi. Kuma Allah yana nuna maka cewa ya gani za ka yi haƙuri. Domin Allah ya ga ya sa ka hijira ka ce kai akwai fa wahala, to ko abin da Allah subhanahu wataala yake son ka same shi ba za ka same shi ba. Amma sai ka daure ka bar ma Allah abin, sai ga ka samu wannan abin. Ai duk jarabawa ce. Yanzu wanda yake so ya zama na babban mutum a duniya, kawai zai zo na ya kwanta ne a gado ya ta ce to Allah ba mu ilimi a shafa. Ai dole shi ya san shi ya sha wahala, sai Allah ya jarraba shi. Ya je kaza, ya je gona, ya mi ya dan samu na samu ya ba malami akwai ya mishi karatu. In kuɗi ya ƙare albashi ya yi haka nan zai, ai Allah zai iya sa kai ya haddace shi, Allah zai iya bashi ilhama, amma sai Allah bai bashi ba. Ya dai ya gani zai iya. Allah subhanahu wataala yana cewa a hasiban nas an yi ko an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Wai shin mutane za su zaton cewa Allah subhanahu wataala zai kale su ne haka nan? Kai kun ce kun yi imani da Allah, ba ku ba sallah, ba zakka, ba haji, ba zuwa a wani abu, kai sai dai ku kwanta ba sallah, mun imani ai da manzon Allah, a kwanta shikenan an gama. Kaga akwai yaki. Munafukai ai da haka, saboda haka Allah ya gane su. Manzon Allah sai ya fara fahimtar su. In an ce aje yaki ba su daurewa, sai su ce kai sara ake kaiwa, wani hannun shi ya cire, wani kafa, za su ce ba za su iya ba. Amma su sabbai ka gane imanin gaske ne, Allah ya jarraba su. Allah da ya jarraba su kuma sai suka daure suka yi haka. Ka gani? To duk yawancin wanda yake so ya zama babba to ko sai Allah ya jarraba shi. In Allah ya jarraba shi sai ya samu abin da yake so. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa la tasabanna al-majda tamran anta akiluhu lam tablugh al-majda hatta ta'laqa as-sabra. Mutanabbi ya ce kakkawai da tan shi ma girma, samun girma kamar dabino ne, ka ballo dabino kawai ka ci, ka ji daɗi, ka jefar da ƙwallo. Ya ce ina, shi girma ba haka yake ba. Ya ce ba za ka taɓa samun girma ba hatta ta alaƙar sabra, har sai ka rungumi haƙuri. To yanzu mu shugabanninmu wani ma hoton matar shi za a je a tura a ce to kun ganta, amma da baya haƙuri zai ce a kashe shi ya dawo shi, amma dai suka yi haƙuri, a ce kaza su yi haƙuri, a ce su yi haƙuri, a ce su yi haƙuri. Kaga ba za ka taɓa samun girma ba har sai ka rungumi haƙuri. Sai suka yi haƙuri, zan gashi nan sun kai inda suke so su kai. Saboda haka mun riƙe haƙuri. To saboda haka muka ji cewa ya yi hijira, kuma Allah ya nuna mishi cewa gashi na ya samu abin da yake nema. To kuma muka ji cewa ya gangaro duk abin da ya faru da shi da ɗan uwan shi, ya ce zai kashe shi. A ƙarke da ya zo gurin ɗan uwan shi sai ya sauka abin hawan shi, Annabi Yaqub ya ma ɗan uwan shi sujjada bakwai. Domin su a lokacin su sujjada ba laifi ba ne ba. Amma mu a wannan lokacin, a zamanin mu al'umma mu Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a ba mu ba mu wani sujjada. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ba wani ka samu mutum kaga sarkin a zan kai taɗe ka je ka zuba mishi sujjada, a ba kai ba wannan. Amma dai in kana mawa rana ko tauraro kamar ubangijin da ya halicce su, Allah kenan, ai shi ya halitta rana da tauraro, to shi za ka mawa ba su ba. Saboda haka su mu a zamanin al'umma mu Allah ya hana. Amma abin da zai nuna mana su a lokacin su ba komai ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa abwahi ala al'arshi wa khawwu lahu sujjada. Da a ce yin mu wani sujjada laifi ne, da tun a lokacin su Allah zai magana, amma su a lokacin su ba komai ba ne. Amma zamanin manzon Allah, Allah ya ce a ba wannan magana sujjada. Kamar yadda auren ya da kanuwa Su ma a lokacin su ba komai bane, mutum ya aure ya aure kanuwa duka ya haɗa shi kaɗai, to ba laifi bane. To saka a lokacin sujjada ga wani shi ma ba komai bane. Dan wasu sujjada yana mawa Isu sujjada shi Annabi Yaqub, sai imani ya shige shi, sai ya ji tausayi. Amma da ya nace sai ya fi kashe shi, sai ya kashe. Amma da ya mishi wannan sujjada na girmama, ƙwarewan girmamawa kenan kan mutum sujjada. To kuma ya mishi, ya ba shi girman shi. Sai Isu ya ɗaga mishi kan shi, ya sumbace shi, ya sumbace kan nashi, sai ga ƴaƴa yara, wannan yaran su 12 su ne asbat da Allah ya ce wal asbat, to su ne asbat ɗin nan, jikokin shi da ƴaƴan shi, ƴaƴan shi kawai a taƙaice. Sai ce wa'annan kuma su waye? Sai ce wa'annan ƴaƴan bawan ka ne. Ba ya ce ƴaƴana ba ne, sai ce ƴaƴan bawan ka ne. Sai suka sauko dukan su ma suka mishi sujjada, suka ba shi girma. Sai ya ce shikenan komai ya wuce. Sai ya roƙe shi bisa ga wa'annan dabbobin ya anshe su, ce a'a, da ya ce kai dai ka ansa. Ya ce ai kuma ya wuce, ya ce ka dai ansa. Sai ya ansa, suka shirya suna cikin tafiya, sai suka dawo wannan gurin wanda ake kira da Sahur, inda ya ɗaya ya bacci har ya ɗauko wani dutse ya ce sai ya mai da gurin nan Baitu Ilu. To a nan gurin suna yana zuwa gurin sai ya ga dutsen da ya kafa, sai ya dakata, ya ce gurin nan nawaye? Aka ce mishi gurin na Shuhaim bin Jamur ne, sunan mai gonan kenan, duk filaye ne. Sai ya ce to da me zan baka ka sai man? Sai ya ce kana so? Sai ce so nake yi. Sai ce ka bani. Ya gashi da dabbobi, sai ce ya bashi dabbobi 100 zai sai mishi da duka gun. Sai ya bashi dabbobi 100, ya mallaki gun, ya gina Baitul Muqaddas. Amma da lokacin da Annabi Ismail, Annabi Suleiman ya zo, ya umarci aljanu da a ƙara jaddada shi, su sassaƙo duwatsuna na zinare a ƙara jaddada wannan ginin. To saboda haka haka ya kasance suke aikata. To da yi wannan gini sai ya ci gaba da tafiya, ya mallaki gurin. Da suka koma garin iyayensu, ya gama da iyayen shi lafiya lau, ba wanda ya rasu. Amma fa mahaifin shi Annabi Ishaq ya tsufa, ya lokacin ya kai shekara 180 kuma bai wafati ba. To haka dai shi ma kanshi ana suna isa garin iyayensu. Ita wannan Rahilu, wannan wanda ta haifi Annabi Yusuf, sai ta ɗau ciki. Da ta ɗau ciki kuma ta dama ta sha wahala gurin naƙuda, ta sha wahala. To ta sha wannan wahala, bayan ta haihu ba daɗewa ɗan kwanaki sai ta koma zuwa ga Ubangiji, ta wafati. Kwara shi sai aka ambaci wannan ɗan da ta haifa da cewa Binya. Mu a wasu muna cewa, wasu suna cewa Bilyaminu, ita sai aka ambaci wannan ɗan nata da Binyamin, ɗanin Annabi Yusuf. Kaga ɗan uwan shi ne, su biyu kenan suke da shi da ɗan uwan shi mahaifiyarsu Rahilu. To kuma ta rasu, sai ya sa ya zama da cewa Annabi Yaqub ya fi tausaya musu, saboda ba su da iyaye, ba su da uwa. Kuma lokacin tana da jikinta, ba tsohuwa ba ce. Na tsohuwa ce zaka ci dama yawa ke ji da su, ta tsufa dama me za ta musu. Amma tana ji da jikinta, tana musu hidima. Sai ta yi wa fati, sai yana ji da su, ina tausaya musu. Sai su kuma 'ya'yan Layya suka ce abin haka ne, an fi ji da su Annabi Yusuf, an fi tausayin su. Sai suka fara ma Annabi Yusuf hasada, saboda shi ne babba. Ai suna da hankali, ai ba za a ma ɗan yaro hasada ba. To shi in ma suka kashe shi ko suka ce sun saya za su yi, wa zai ji da shi? Amma sai suka ai Annabi Yusuf shi ma ya girma, ya isa ya abin da zai iya da kanshi, ba me yasa aka fi ji da su? Sai suka nema su kashe Annabi Yusuf. Allah bai kaddara musu haka, suka sashi a rijiya. To ga mu ɗalibai, an tambaye mu me dalilin da yasa ƴan uwan Annabi Yusuf suke mishi ƙiyayya da hasada, saboda dalili an fi ji da su, saboda su ba su da mahaifiya ta rasu, sai aka fi ji da su. Su kuma sai suka fara mishi haushi, suna jin haushi, suna ƙiyayya, har suka zo su kashe shi, suka jefa shi a rijiya.
To saboda haka shi ma dai a taƙaice Annabi Yusuf daga nan ba ya hijira ya je ƙasar Misira ba. To kaga Allah yana so ya nuna mishi abin da Allah yake so ya nuna, shi ma sai ya hijira daga nan rijiyar wasu suka ɗauke shi ya yi can sai ƙasar Misira. To saboda haka waje a fi tafsirul Baidawi Asha Yaqub salawatullahi alaihi cewa Annabi Yaqub ya rayu yana da shekara 147, iyakar shekarun shi kenan. Wa mata bi Misra, kuma ya yi wafati ne a Misra. Wa ausa an yumala ila al-ard al-maqdisati wa yudfanu inda abihi Ishaq wa jadduhu Ibrahim, fahamalahu Yusuf wa dafanahu indahu. Cewa Annabi Yaqub ya yi wafati a ƙasar Misra ne, amma ya yi wasiya ga ɗan ɗan shi Annabi Yusuf, ga ɗan shi Annabi Yusuf bisa ga ya kai shi can ƙasar Misra, can ƙasar mahaifin shi Ardul Maqdisati, a birne shi a can garin inda Ardul Maqdisati take, da inda aka birne baban shi Annabi Ishaq, da inda aka birne kakan shi Annabi Ibrahim, a nan yake so shi ma a birne shi. Kuma Annabi Yusuf sai haka da yawa fati ya ɗauke shi aka yi shi can Ardul Maqdisati aka birne shi gurin baban shi da kakan shi Annabi Ibrahim. وقال إمام قرطبي وكان وفاة إبراهيم وبين مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Ma Imam Qurtubi ya ce da wafatin Annabi Ibrahim har zuwa ga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shekara 2600. Amma Yahudawa su fa ba annabinsu ba ne fa, ba su sun ce ba annabinsu ba ne, suka ce ai su sai annabawan suka zo ta bani Isra'ila nasu, mu kuma annabinmu Annabi Muhammad addinin shi mu muke. Wai kuma suka ce a'a ba haka ba ne, a ai shekara 400 ne. Suka ce ai bai ma kai 1000 ba, har da zai kai 1000 har ya kai 2000. Sun ce a 400 ne. Kaga sun canza. Da masu sun iya canza canje, makaryata ne. Su ce kaza, wancan su ce, wancan su ce, wa'annan su ce. Wani ma ba ma a tsakaninsu ba ne, wani ma a littafi ɗaya sai gaji an kawo maka saɓani kusan uku a wuri ɗaya. An ce a ai kaza ne, sai ka je shafi na gaba kaga a ai kaza ne, kaga wancan ka aka ganin kaza ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi ne, su ce kaza, su canza, su ce kaza. Kuma ban da su ba su da nan ma ba za su iya share wancan ba, amma ba za su share ba, sun sa shi su bar shi a gurin su ƙara sa kuma wani. Domin su suna da nusuka nusuka littattafai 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 nasu, bugu bugun su. Mu akwai ƙira'a na Warash, akwai na Hafsu. Ba ƙira'an Hafsu da zai ce maka ai ba a bayani akan kissan Annabi Nuhu ba. Wasu su ce a'a an faɗe. To su aka za su iya wannan, yan ka za su ce a'a ai ba a faɗa ba, yan ka za su ce ai kaza ne. Su suna wannan ko kunya su ba sa ji, su ta canje canje. Ya zo a nuska Ibraniya littafin su ne suka ce munzu halki Adam ila tufan, sun ce a tun lokacin da aka halicci Annabi Adam zuwa ga ruwan tufana shekara 1656 ne. Amma sai aka ji wata littafi, sai na sukan Ibraniya, sai na sukan Sab'iniya suka ce kai kun yi ƙarya, kuma fa duk addini ɗaya. Suka ce a ba haka ba ne, ai shekara 2160 ne da 60 kaga tsakanin su an yi saɓani. To ina ga ma a littafi ɗaya, su ba sa jin kunyin wannan. Mafi ma ya khusu ru'yatu Musa wa Haruna lillah. Mu a addinin mu waye ga Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban da shi ba wanda ya ga Allah. Shi ma wasu an yi saɓani, wasu sun ce ya gan shi, wasu sun ce bai gan shi ba. Amma su a ɗauka a nasu suka ce Annabi Musa da Annabi Haruna lokacin da suka je sama za su ga Allah subhanahu wata'ala. Da suka je suka ga Allah sai aka kawo musu abinci, suka ci suka sha suka ƙoshi, sai kuma duk a gurin Allah. Saboda saman har sun hango ta, ya suka ji wannan labari har sun gansu sun hau sun ci sun sha. To su kuma kamar yadda ya zo kenan a cikin Kharuj sura ta 9 aya ta 24.
Suka ce ai lokacin da suka je suka ga Allah suka ci suka sha, shi Annabi Musa da Annabi Haruna. Wa fi Samiriya suka ce a ba fa mun Allah suka gani ba. Falamma shahadu malakallah aka luwa sharabu. Suka ce a'a mala'iku ne suka gani, Annabi Haruna da Annabi Musa mala'ikun Allah suka gani. Da suka ga mala'iku sai aka kawo musu abinci da abin sha, suka ci suka sha. Suka ce amma ai akwai bambanci tsakanin Allah da mala'iku. Ka wannan sun zama faɗan hankali hankali. Sun ce a ta za a haɗa Allah a ce wai wani ya ga Allah. Suka ce sai dai mala'iku, akwai bambanci sosai da Allah da mala'iku. Amma dai sun ce sun dai je sun sha sun ci. To ka gani a tsakaninsu wannan ya ce wannan ya ce, amma mu Alƙur'ani ba inda aka ce kaza a gaba a ce kaza a gaba a ce kaza ba, ba wannan. Ko kuma ƴan Alƙur'ani iri iri ne. Akwai wanda daga Makka aka bugo shi, akwai wanda daga Ingila aka bugo shi, amma da ana samun saɓani ba a samu. Amma su wannan littafin na Falastin, wannan na can Kan'an, in an zo kuma mu yarda da naku ba kaza ne, su ma ce a ƙarya kuke kaza ne. Ko kuma da addini ɗaya ana wannan saɓani da a littafi. To dai haka su suke saɓane saɓane, wannan ya ce wannan ya ce wannan ya ce, ko kunya ba sa ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul a antum a'lamu amillah, wai shan da ku da Allah wa ya fi wani sani? To kun ce Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, asbat ɗin ma dukkan su kanu hudan. Ji Yahudawa, Nasara suka ce a ai Nasara ne. Wai Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah, wa ya fi wani sani? Kai shine amsa. In ku ne ku ce ku ne, in Allah ne ku ce to mahaliccinmu ne mafi sani. To anan wa fi taqrir wa tawbih. Malaman balaga suka ce idan aka ce taqrir ana nufin tabbaci cewa Allahu a'lam. Idan kuma aka ce tawbih a wurin kafirai yake zama tawbih, amma a wurin musulmai taqrir yake zama. Ma'anan tawbih cewa wulakantar da ku ake yi, ba dole su ce wulakantar da su ake yi ba. Sun ce Annabi Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Asbat Yahudawa ne. Sai Allah ya ce kul antum alam amillah. A wurin kafirai kunya za su ji. Mu kuma a gurin musulmai za mu ce na'am Allahu a'lam. Muna ta tabbatar da haka. La'anna al-istifham wa alfazuha qad takhruj an ma'aniha al-asliya lima'anin ukhra tustafadu min siyaq al-kalam kan nafi wal inkar wat taqrir wa tawbih. Haka dama shi istifham yake. Allah ce kul a yalla a antum, wai ku ne a alam amilla ko Allah ne mafi sani? A ɗin nan haufin istifham ne. To kuma shi istifham ba dole sai ya zama cewa wulakantarwa ba ne, yakan zama nafi ake yi, zai zama korewa ake, zai kuma iya zama tabbatarwa ne, zai zama kuma wulakantarwa ne ake gare ku. Amma a nan abin da ake nufi taƙarar ne, tabbatarwa ake yi cewa Allah shine mafi sani. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa alasta amma hum judan wa azka hum udan wa amdahum musama. Anan sarkin zai ce ne na'am ana amma a amma hum judan wa azka. Ai ba sai ka ba da amsa ba, amma sani. Ka je kana ce ma sarki wai ga kai ne ka bi kowa a gurin iya takobi ba da iya kyauta. To sai an ce maka eh, a to kai ma ka san eh ne shine. To ka gani in eh eh ne ba tare da ya ce ba. Saboda haka Allah da ya ce qul antum a'lamu amillah, ba ma sai sun ce a Allah kai ne mafi sani ba, da su ce da kasu ce Allah shine ma mafi sani. Wannan ba amsa ake so a gurin su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Lafzuhu al-istifham wal ma'ana an-nafi ay la ahad azlam. Bi ma'ana da Allah ya ce wa man azlamu, wa ya kai wanda ya ɓoye gaskiya zalunci a gurin Allah? Wa ya kai shi zalunci? Eh akwai, babu. Shine la ahad azlam, ba wanda ya kai shi zalunci, shine amsa. To kuma yana zo man ka ta shahadatan, ɓoye gaskiya ake nufi anan. Wa kitmanu lil haqq mazmum wa mal'un, kama qala ta'ala innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin nas fil kitab ulaika yal'anuhumullah.
Wa yal'anuhumul la'inun. To duk wanda ya ɓoye gaskiya ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa'annan su sani cewa wa'annan yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa ma suna da ƙara tsine musu, mutane, aljanu, mala'iku duk suna ƙara tsine musu. To ba wai ba kawai gaskiya ta ba fa kawai abin da Allah ya zo da shi ba, gaskiya haka kawai a gaskiya ka san abu a tambaye ka ka ce kai baka sani ba, gaskiya haka ka ɓoye, kai ma Allah zai tsine maka ne. Yanzu ka san abu, su ne ya ce dan Allah ka faɗa mishi ake, sai ka ce oh baka sani ba, ka fa sani, yanzu ka ce ban sani ba, wane yana nan, oho, kai ka ce baya nan ko yana nan, ka ce oho, kai ka sani. Ka gani ka ɓoye gaskiya, ka san yana nan, sai ka ce oho, to wannan Allah zai tsina maka. Amma da a ce mutumin ya zo ne don ya cutar da shi, wannan in ka ɓoye Allah ba zai tsine maka ba, kuma mala'iku za su tsine maka ba da ajin da sauran mutane. In ya zo zai kashe shi ne ya ce ina yake, ina yake, ina yake, sai ka ce yana nan ba can, za ka ce kawai Allah fa ce a dinga faɗan gaskiya, yana nan a nan. To nan kai Allah zai la'anta, ba shi ba, kai Allah zai la'anta ya haɗa ku duka, saboda kai ma za ka yi abin laifi ne. Amma ka ce mishi ya can yi can, sai yayi nan, sai ka ce kai nan kai kuma, kaga wannan ba za a ce ka ɓoye gaskiya. To ba kuwa ni dai ka kiyaye mu raina, amma Allah ya ce ai kai ƙarya, ka je ka yi ƙarya ka kuɓutar da ni ko a ba kai ba wannan, ai shi Allah zai tsina ma kai ba wanka irin wannan ne. Amma noma da gaskiya kaza, wane ya ci wane bai ci ba, wane ne ya samu ƙuri'a wane bai samu ba, a faɗe gaskiyan wane fa shine ya samu ƙuri'a kaza, wane bai samu ƙuri'a kaza ba, shine kuma shugaban. Sai aka ƙi wannan, sai aka ce kai in an ce haka fa bai dace ba, sai aka yi mai za a yi, sai aka ɓoye gaskiya. To ulaika yal'anuhumullah, Allah fa su ma sai ya tsine musu. Wai la'anuhumul la'inu, kuma masu tsinuwa duk sai sun tsine musu. In mutane ma ba su ce musu Allah ya tsine musu ba, to Allah shi sai ya tsine musu, saboda sun ɓoye wanda ya samu wannan ƙuri'o'in ya zama na shine wanda zai ci zaɓe, sai suka ɓoye suka ce wani ne, to Allah sai ya tsine musu. Masu tsinuwa ma sai sun tsine musu. Allah subhanahu wataala ya ce wa ya kai wa'annan zalunci? Muka ce a fassara za a ce la ahad azlam, ba wanda ya kai wa'annan zalunci. Wal kitman da Allah subhanahu wataala ya ce wa man azlam mimman katama shahadatan inda Allah, ba ka ce wa man azlam, wa ya fi zalunci mimman katama shahadatan, daga wanda ya ɓoye shaida. To anan ba shaida za a faɗa wa fa, ma'ana wanda ya ɓoye gaskiya ake nufi anan. Kuma kitman man katama, me katama? Ana nufin al-ikhfa wa sitr, ɓoye abu da sussuke shi, ka ƙi bayyana shi, ka ɓoye shi alhali ka san abin nan, shine ake nufi da kitman. Wa yuridu Allahu bi shahada, Allah ya ce da ya ce man katama shahadatan, ai ilmuhum bi anna al-anbiya kanu alal islam. Ai su sun ɓoye gaskiya ko ba sun ce annabi Ibrahim bai hude ne, annabi Ismail bai hude ne, annabi Ishaqa bai hude ne, annabi Yaqub bai hude ne, Asbat Yahudawa ne, dan sun ba sun yi wannan zagi. Kaga faɗan haka da suka ba sun zalunci ba, sun ɓoye gaskiya kuma ya kai su zalunci. Sun san gaskiyanta cewa su akan addinin musulunci suke, masu suka yi ƙarya suka ce a ai su ba musulmai ba ne. Wakila wasu malamai suka ce a ai ma katamu min sifati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce zaluncin da suka yi ai sun ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To hakan da suka yi suka ɓoye, sai Allah subhanahu wataala ya ce to ya kai wa'annan zalunci? Ka babu. Wa qala gattara wa awwalu ashbahu bisiyaq. Foko maganan foko cewa zaluncin da suka yi sun nuna cewa annabi Ibrahim da annabi Ishaq da Yaqub da Asbat da suka ce Yahudawa ne da Nasara shine ake nufi da zalunci. Wasu kuma suka ce don sun ɓoye sifofin manzon Allah ne. Amma wanda ya fi shine cewa ɓoye faɗin cewa wa'annan annabawa dukansu Yahudawa ne shine wanda ya fi daidai da siyak ɗin magana. Ai sai aka ban faɗi wa'annan annabawan da aka ce wa man azlam, to ya kai zalunci wanda ya faɗa wannan magana.
A wasu malaman suka ce na farko ya fi, amma tun da ba a yi magana manzon Allah ba, kuma a ce ana nufin wanda suka ɓoye sifofin manzon Allah. Malam Qatada ya ce gaskiya maganar na farko, malaman farko ya fi daidai da gurin. Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Wa huwa wa'id wa i'lam bi annahu lam yutrak amruhum sudan wa annahu yujazihim ala a'malihim. Kai wasu ce a shi kenan, ai me muke so, ba mun samu matsayi ba, mun yi ƙarya, mun ce ga wanda ya ci, an dan ba mu dan na bayarwa, ai shi kenan, ai ma samu ko na koko ne ko na miya, ka samu dan ce maganin ka, ai kai ka huta. Ha, kuma Allah bi gafina amma ta'malun. Allah huwa ban ku zai ba ku ce ai an gama an ƙare, to ba gama ba ƙare ba, Allah kuma shi ba zai ƙare ku ba. Wa Allah bi gafina amma ta'malun, Allah ba zai ba da muku haka nan ba. Wa annahu yujazihim ala amalihim, Allah zai saka musu ga ayyukan da suka yi da ƙarerayen da suka yi, komai da suka aikata, Allah zai saka musu akan wannan aiki. In na alkhairi ne ma sun sani, in ba na alkhairi ba ne sun sani, Allah dai zai saka musu da aikin da suka yi. To wannan aya, am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara qul a antum a'lamu am Allah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Me hukuncin da take ƙarƙashin wannan aya? To hukuncin da ke ƙarƙashin wannan aya shine annal katima lil haqq yal'anuhu Allah wal khalaiq. Wannan aya tana mana cewa duk wanda bai ɓoye gaskiya bayan ya san ta ya ɓoye ta, to ya sani Allah subhanahu wataala fa zai tsine mishi. Masu tsinewa ma halittu duka sai sun tsine mishi sun wannan. Annal lazi taba yutubu Allahu alaihi. Na biyu yana nuna cewa duk wanda ya tuba ya ce fa shi ba zai ƙara ba, Allah zai yafe mishi. So da ai sun faɗi wayannan maganganu, Allah ya ce to ba mai bari ba ne akan abin da kuke aikatawa. To in ka bari fa Allah ya kama zai kare ka ko. Saboda haka wannan aya ta nuna cewa duk wanda ya tuba Allah subhanahu wataala yana karɓan tuban shi. To dilalatul aya, wannan aya take nuna mana ahlul kitab katamu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama lisaddin nas an imanu bihi. Ai su yan ahli kitab ba wai don wani abu ba ne suka ɓoye sifofin manzon Allah ba, dan dai ka imani da shi ne kawai. Ni zan ga Abu Jahal babba ne a cikin kafirai, amma shi da bakin shi suna tafiya da shi da abokin shi sai ce wannan mutum fa da kake ganin shi annabin Allah ne da gaske, amma ka san me yasa zan imani da shi ba? Dangin su duk sun zo da falala, dangin shi manya, kakan shi mai girma, mahaifin shi babba, sai kuma ya zama na annabi da a ƙara mishi, sai ai abin yayi yawa. Amma ya ce shi ya san annabi ne. Abokin nan ya ce to kai ko me yasa ba za ka imani da shi ba? Sai ce sai faɗa mishi wannan dalili, dukkan su manya ne, kuma aka ce kuma annabi ne, kaga duk za su samu duka girman ya ƙare akan sai sa na ƙin iman da shi, saboda ya ga yana da mutane. In ya ce ba zai yi ba, ya ce mu ba za mu yi ba. To ka gani, amma sun san manzon Allah, sun san duk sifofin shi, ko dai ya iya shege ne ba za su yi ba, wai ai su ba su imani ba ne saboda kaza da kaza da kaza, amma sun ɓoye ne saboda ka ai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani aya ta nuna mana haka. Katumul ilm khiyana, cewa kuma ɓoye ilimi fa ha'inci ne. Lil amanati allati ja'alaha Allahu fi anaqil ulama, ita amana ce Allah ya sanya ta a wayan malamai. Amana ce, in dai baka ba da wannan amanan ba kuma Allah ya sa maka wannan amana, to ko kai khiyana, kai abin da bai dace da kai ba. Yanzu mutum ne ya ce maka to shi dai yana shafa kwalli a ido, to amma ya ji an ce in aka ɗaga abubuwa an yi saɓani, wasu sun ce ai ruwa ne yakan kawo ne, wasu sun ce baya kaiwa. Sai ka ce ai shi kwalli ba ɗaga yake yi ba, ba ruwa ba ne. Sai kana sa shi, to shi mai hukuncin shi wannan ya ɓata azumi ko bai ɓata ba? Ka ce oho, ka fa sani in yana ɓata ko baya ɓata, ka ce kai baka sani ba. Har ka sa mutum ya je malka abun shi, malka kwallin shi, kai je ya ƙi malkawa, ƙila ma na magani ne, ba kaɗa mishi yana karya azumi ba ko baya karyawa ba, ka ƙi faɗa mishi.
So ko wannan ka zubar da wannan amana da Allah ya saka. Dai ka zama malami, mutum in ya tambaye ka ka bashi amsa, in baka sani ba ka ce to za ka binciko, amma in dai ka zama na ka sani ka faɗa, sai da in kuma wani abu ne zai tare ka akan faɗin wannan abu. Yajibu nashrul ilm li ta'limin nas al hidaya. To ya wajaba yaɗa ilimi a ko'ina. Ka gani shine yanda ake yi yanzu, a sa a TikTok, a sa a Facebook, wasu ma su sa inda zai je cewa yaɗa ilimi a ko'ina wajibin. Malamai sun ce wajibi ne a wannan. Ba za ka je ka kulle kanka a ɗaki, a'udhu billahi samiil alim, ke ta zuba karatun ka ba. Ba wanda yake ji ilimin ka ba da wasu hukunce hukunce duk ba wanda ya sani, ko su sadaka ko laƙani, ka tsaya ka gama abinka, to ka rufe littafi ka kwanta abinka, wa ya san ma me kai, wa ya ji me kace, wai ai kai karatu mutane kuma kasan sun amfana, wanda ba ka da nan ba wanda ya san me kai, ba a yada komai ba, bai je Abuja ba, bai je Sokoto ba, bai je Maroko ba, kawai ka tsaya ka gama karatu. To baka gama ba, sai an yayyaɗa shi. Yaɗa ilimi wajibin don a sanar da mutane wannan hidaya shirya. To mutane akwai wanda bai san shiga ba shi kwata-kwata, in ba yaɗa ba fa za ka tsaya ne kayan inda ka yi shi kenan ya tashi. Waɗanda suka yi in sun je sun faɗa sun faɗa, in ba su faɗa ba su faɗa ba, kai dai ka faɗa, ka soke amanar da Allah ya sa a kanka. To ko baka soke ba, sai an yi wannan shi ma ɗin a yaɗa shi don mutane su san shirya. Da malamai suka ce man katamal ilma min akama shar istahaqqa la'ana, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ɓoye ilimi na shari'a hukunci ne fa. Aka ce to mai hukuncin wanda ya kashe rai, ko mai hukuncin baban da ya mahaifi ne ya kashe ɗan ɗan shi, to mai hukuncin shi, kashe shi za a yi ko me za a yi? Sai ka ce gaskiya ba sani ba, kuma ka san da cewa ba kashe shi za a yi ba, saboda kafin a samu mahaifin da zai ɗau makami ya kashe ɗan ɗan shi aiki ne, to zai sa aka yi wannan hukunci. Ka sani suka ce kai, ni ba ma taɓa jin wannan baba ya kashe ɗa ba, kuma ka taɓa ji, amma dan ka ga bai da yawa sai ka ce ai ko jin shi ma baka taɓa yi ba. A to ka ɓoye gaskiya, ka ɓoye hukunci na shari'a. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin wa'annan mutanen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin minan nar. Duk wanda ya ɓoye ilimi ya ƙi faɗa, to ko za a mishi linzami da linzamin wata. Mun san ko ba na wuta ba, yanzu doki da ake sa mishi linzami kana cukta cukta kai kana jin daɗi, ka sha baya shan wahala ne shi fasanan ɗin shi ba kake yi, sai ka riƙe sai yanda kai da shi, ka isa ka ce mishi yanda za ka yi, amma zafi yake ji kaka, a'a sai yanda kai yana tsoron yanzu zafi, sai yanda kai da shi so da zai ji zafi. To kai ma ka za a maka, kai kuma naka na wuta, haka ma ka san abun ba daɗi. To duk wanda ya ɓoye hukunci na shari'a, ya san hukuncin bai faɗi hukuncin ba, to shi ma ka za a mishi wannan linzamin. Kuma shi ba normal linzami za a mishi ba, na wuta tafasashen wanda ya sha zafi yana shi za a zo shi ma a fasanan ɗin shi a sa a ja shi sai wuta. Kaga ya sha wahalan tahiya, an ja an ja, kuma gashi za a shige cikin wuta. Kaga wanda ya ɓoye ilmi haka sakamakon shi yake komawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilka ummatun ala gamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa tilka ummatun qad khalat, wa'annan duk annabawan da Yahudawa suka ce inna Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq kanu hudan aw nasara, Allah ya ce to tilka ummatun qad khalat, wa'annan annabawan fa ku sani duk sun wuce, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, abin da kuka yi tsoro wurin shi, bi ma'ana abin da kuka aikata shi yana gare ku, abin da suka aikata su yana gare su.
Kai baka aikata aikin alkhairi ba, ka zo kana cewa wallahi ka dinga yin sallah, wallahi ina hana kai zai yin sallah a lokaci, kai kuma sai an zo gidanka, eh kana so a dinga yin sallah da wuri lokacin sallah yi, kana ta taɓa taɓan ka kawai ka manta. Su ne ce ni malam an yi sallah dama na san ka ne ce a dinga yin sallah to an yi ne muka zo, sai ka ce kai baka fai sallan nan ba. Ka gama umurtar su da ai sori a je ai sallah domin sallah kaza kaza, ka kuma ka tsaya ka manta da lokacin sallah yayi. Dan Allah wannan yayi, kaga wannan bai yi ba, saboda cewa ka umarci wani yayi kai ba ka yi, abin da kai yana kanka ba. Ka zo kai ta magana akan mutum, to abin da yana kan shi, abin da kai yana kanka. Kai dai ka san kai abin alheri, ƙalo wani in yayi yayi, in bai ba kai ya ka mishi nasiyan ka ta ka wuce, shikenan. To da Allah ya ce tilka, ismul ishara ne, ai suna ne na nuni, kamar a ce wane wance, haka su ma a Laraba. To wannan tilka ismul ishara ne, amma lil ba'id, na can nesa, za a ce wane ko wance can na nesa. To shi wannan tilka yana matsayin wance a nan ka ne, kuma yana zuwa ne kullum a ta mace yake zuwa. Ba za ka sa tilka ka kawo sunan da na maza ba ne. Kamar yanzu ka ce, yanzu da wani mawaƙi ya ce tilka ɗabi'atu ƙibbina ya sani hatta urika badi'us sun ulbadi. Ai bai ce tilka wani abu wanda yake nuna namiji ba, amma sai ce a ɗabi'a, ai ta ɗabi'a mai ce ta mace ai muke cewa. To saboda haka tilka in dai zaka sa tilka sai ka zo da abu na mace, kamar yadda ya ce tilka ɗabi'a, to ai ɗabi'a ta mace ce, sai aka ce tilka ɗabi'a. To wancan aninka wannan ɗabi'an ka gani akan na mace tilka take zuwa. Allah ce tilka ummatin, to wansu anin ku wannan anawan fa da kuke ta surutu a kansu, ana kaladdan fa sun bi sun wuce kusan da wannan. Saboda haka abin da ake nufi da tilka kenan ismul ishara ne lil ba'id kuma lil ta'nis, a sunan mata yake zuwa ko a wani abu na mata, domin abi'a ai mace ce, yasa aka samu shi tilka. Da Hassan bin Sabit ta ce sajiyatun tilka fihim ghayra muhdasatun innal khala'iqa fa'alam shawwa bid'u. Ai sajiya tara ɗabi'a ba ta mace bace. To ka gani sai ce sajiyatun tilka fihim, amma nan ba a fara sa tilkan ba, sai aka fara sa sajiyatun din, sai aka sa tilkan. Duk dai ma'anan ɗaya ne. Tilka dai tana zuwa akan abu na mace ne, kuma ishara ne, nuni na can nesa ne ake nuna wannan abun nan nesa. To da Allah subhanahu wataala ya ce tilka ummatun, ummatun tana da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani. Ummatun tana da ma'anan al'anbiya, kama ƙala ta'ala tilka ummatun qad khalat. Tana da ma'anan cewa annaba wannan qad khalat duk sun wuce. Ba za ka zo ka ce to a shirya maka wuri, ka zo sai ka ce tilka ummatun, wayannan al'umma ne wanda suka wuce. A'a, to anan ba al'umma ake nufi ba, ba ma'ana ɗaya kacal take da shi ba. Tana da ma'anar cewa annabawa. Kuma kalmar ummatun tana da ma'anar jama'a, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce rabbana wa ja'alna muslimina laka muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa rabbana wa ja'alna muslimaini laka, kafin nan rabbana wa ja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatun. To anan da aka ce ummatun ana nufin cewa jama'a. Ba za ka ce Allah ka sanya a cikin mu al'umma ba, al'umma musulmai ba, sai dai ka ce Allah ka sanya a cikin mu jama'a musulmai. Kuma gashi musulunci ya bi ko ina an samu jama'an musulmai, don dukan mutum musulmai ne anan, ka gani mun samu. Amma a da musulman ɗaya, biyu, uku, huɗu, amma yanzu sun shahara musulmai. Allah ya amsa addu'a. To bi ma'ana ana nufin jama'a. To na uku, ummatun tana da ma'anan salih allazi yu'tammu bih, mutumin kirki nagari wanda ake koyi da shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ka gani anan annabi Ibrahim zaka ce ya kasance al'umma ne, al'umma ta zama al'umma.
Shi kaɗai ne diya ya biya zama al'umma. Kuma ka ce inna Ibrahima shi kaɗai, sai kuma a ce kana ummatan, kana nufin jama'a, ba zai taɓa zama haka ba. Sai dai Annabi Ibrahim kana ummatan, ya zama bawan Allah, mutumin nagari wanda ake koyi da shi. Kuma in kai mutum banza ne, ba wanda zai ce zai koyi da kai. An ga kana shashaye sai a ce a ai tun da ka ruwa ne koyi kai, kai ne koyi kai, kai baka da hankalin, an ce koyi kai, kai kai, sai ka ce to shikenan, ai da ma ka san irin wa'annan mutane. Eh, to mutumin nagari shine ake koyi da shi. Saboda haka Annabi Ibrahim yana da cikin wanda za a yi koyi da su. To ummatan kuma yana da ma'anan addini, yana ma'anan addini, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Yahudawa suka ce inna wajadna aba'ana ala ummatin kazalika wa inna ala asarihim muqtadun. To ai mu mun ga iyayenmu a cikin wani addini ne, kuma mu yanda muka su haka zani. Ba za ka ce in za ka fassara inna mu dai wajadna mun samu aba'ana iyayenmu ala ummatin akan wani al'umma ba, ko ka ce akan wani wanda ake koyi da shi. Kanan kwata-kwata ma wanda ake koyi da shi ba zai taɓa ɗauka ba. Mun samu kanmu ne dai iyayenmu mun gansu ne akan wanda ake koyi da shi. Kaga nan ba zai taɓa ɗaukan wannan ma'anan ba. Ko maka ce ai ana ma'anan jama'a ne, mun gansu a wani jama'a kuma a yanda suke haka zami. Kaga a nan dole sai dai ka ce mun sami iyayenmu ne ala ummatin akan wani addini, ba ka fassara shi da al'umma ba. Ummatin kuma yana da dai wani ma'ana, bi ma'ana alhin, wani lokaci daga zamani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce a cikin suratul Yusuf, waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi tawilihi fa arsilu. Nan in ka ce waddakara, sai ya tuna ba'da ummatin, shashin wani al'umma, kaga ba zai taɓa ɗauka ba. Ko ka ce shashin wani wanda ake lura da shi, wanda ake koyi da shi, ko kuma ka ce shashin waɗanda wani addini ko shashin wani addini, sai dai ka ce wani ɗan lokaci haka, ya tunani wani lokaci. Kaga a nan ummata abin da yake nufi kenan, wadda kaga ba da ummatin. Saboda haka ummatin yana da ma'ana mai yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala ya ce lahama kasabat lakum ma kasabtum. Abin da ta aikata yana gare ta, abin da kuma kuka aikata yana gare ku. Fi haza dalilun ala anna al-abd yudafu ilayhi a'mal, wa in kana Allah ta'ala yuqaddiruhu ala zalika, wa in kana khairan fa bi fadli, wa in kana sharran fa bi adli. Yawa, to a nan wannan shi ke nuna mana cewa duk abin da bawa ya aikata, to kai za a jingina ma aikin da kai. Ba za ka je ka aikata auka ce to Allah ne dai kaddara. An san Allah ke kaddarawa ya hukunta komai, amma ba da son shi ba, kuma bai yarda da wannan aiki ba. Saboda haka Allah ya ce laha ma kasabat, Allah bai ce li ma kasabtu ba. To da ai ni duk abin da na yi shine bawa zai, sai abin da na kaddara bawa zai. Sai Allah ya ce laha, ita da kanta tana da abin da ta aikata. A wannan shi zai nuna mana cewa duk abin da bawa ya aikata na alkhairi da na sharri duk shi za a dangana ma. In dai na alkhairi ne sai mu ce to da yardan Allah da kuma nufin da kuma yardan Allah da kuma Allah ya sa yana son wannan aiki. Amma kuma in na sharri ne to babu biyu a ciki. Akwai dai kaddarin Allah da iradan shi, amma ba son shi, ba kuma son abin nan, ba yardan shi, ba son aikin. Ka gani ko dai mai kai dai kai za a jingina wannan aikin. Amma su wal habal jabariya bi nafi iktisabul abd wa innahu kannabat allati tasifu riya, sun ce duk abin da bawa ya yi ba shi ba, ba ruwan shi. Yanzu bishiya tana tsaye ga yaro a ƙasa, sai iska ya ja bishiyar nan uwu ta tugo mai yaron nan ya mutu. Ana mata komai? Ba a mata komai. To kai ma ka kake. To Allah ne ya sa ka ka je kashe mutum, sai aka ka je kai sata, ya tafi da kai can kai hatsari, ya tafi da kai can kai kaza, to ba ruwanka. Kai ma yanda bishiya take dukkan da ta yi. To haka su jabariya suka ce Allah ne ya tilasta ka. Ai idan muka ɗauka jabarahullah ko sa'ujibiru ka alhazal amr, sai na tilasta ka dole sai kai wannan aikin.
Sai aka samu su ma jabariya wanda suke cewa duk abin da mutum yayi Allah ne tilasta shi sai wannan aikin, to ko ba wanka. Amma su kuma kadariya da mu'tazila suka ce a ba su yarda da wannan maganan ba. Kai ka ce za su dan faɗa magana hankali, suka ce wa annal abd ya khuluqa af'aluhu, suka ce kai kake halittar ayyukan kai kadai. Kawo kuma nan su ma sun yi hauka. Dole sai an haɗa biyu, in na alkhairi daga Allah, in na shari daga kai ne. Kaga dole a haɗa wannan. Amma su wa'annan sun ce a kai ne Allah ne kawai yake yi, su jabariya. Su kuma kadariya da mu'tazila sun ce a kaga abun ka ba ruwan Allah a ciki. Kaga kai ma su ma nan sun yi hauka. Saboda haka sai an samu duka biyu, in na alkhairi kai, in na sharri, in na alkhairi daga Allah, in na sharri da kai a wanka. Ba ka ce Allah ne ya je kadara ba dai shikenan. To kuma wannan magana na alkhairi ne kai ka sani, in na ma sharri ne kai ka sani. To wai me yasa a can Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabatu lakum ma kasabtum la tusaluna amma kanu yaf'alun. Anan ma Allah subhanahu wataala ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabatu lakum ma kasabtum la tusaluna amma kanu ya'malun. Me dalilin maimaita wannan aya? To dalilin maimaita ta kun kusa kusa, me yasa aka maimaita ta? Malamai suka ce karara Allahu ta'ala li annaha dammalatu ma'anar tahdid. Tana wannan ayan tana da ma'anan tsoratar da mutum. Yanzu mu a Hausa tun da muka gane cewa za ka sani, kana cewa ne ka ba aikin da kake ba yanzu kawai faɗanta muke ba, za ka sani, za ka sani. To haka ita ma wannan aya da Allah ya ce laha ma kasabat, wannan aya amta tilka ummatin qad khalat, ta fa wuce, ku fa daina magana akan su, sun wuce. Kuma abin da kuka aikata yana kanku, kowa nashi yana kan shi. Kaga tana da ma'anan tsawatarwa ne. To sai Allah ya maimaita ta su biyu, amma fa ba a guri ɗaya ba. Sai ka ɗan daga ita in ka ɗan buɗo shafuka haka sai ka ganin shi ma tilka ummatan tana da ma'anan jan mutum kunni da kuma tsoratar da shi. Ai bi ma'ana iza kana ula'ika anbiya, ai bi ma'ana idan wayannan annabawan suka kasance ala imagatim, suna kan limancin su da kuma abin da Allah ya umarce su, wa badlim da fallan su, kuma su yujazuna ana saka musu duka su da abin da suka aikata su, fa antum ahra, to ku ne ma ya dace a faɗa wannan magana. Wai yanzu mutumin kirki an san shi da adalci, sai ka je kowa yana yaban shi mutumin kirki ne, sai ka ce ba mutumin kirki ba ne, mutum banza ne, yana kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wani wani sai mutane suka ce a ai wannan zai iya zama wani abu ne, sai ka ce ba wani kana ce kai kuma kai ba mutum banza ne, ila ma kai dan shasha ne, ka dai dan dawo ne hankalinka, sai ka ji ana ta faɗin sunan, sai ka ce kai wannan fatan mutum banza ne, in muku lugawa in kuka ji kaza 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 kaza, kai ta lissafuwa. To ai fa antum ahara, su Yahudawa dan Allah wani aikin alkhairi suke dan tsinanawa? Wai annabawa fa, annabi me ku kana to a ai shi fa ba yahude ne, kai kawo manta da kanka, kai ka san aikin hauka kake ta yi, ka je ka gyara kanka, ka ki gyara kanka, kana so wai ka ce wa'yancan su gyara wa'yanda Allah ya zaɓe su annabawa ne, ta za a haɗa? Kaga abun hankali ba zai ɗauka ba. To su haka suke, zai dinga cewa a su sun manta da kansu suna magana akan annabawa. To Allah subhanahu wataala ya ce ku sani da hama kasabtun fa wajaba ta'kid falizalika karaha, ya wajaba dama a ƙarfafa wannan magana. Sai sa Allah subhanahu wataala maimaita wannan aya kenan, tilka ummatin qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. To idan lokaci yayi a nan za mu dakata. Fatan Allah ka saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman mu da alkhairi, Allah ka biya mana bukatun, Allah ka zauna da Najeriya lafiya, jihar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mashi ɗaya Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Allah ka ji kan babban cikin gida, Allah ka gafarta mishi, Allah ya tsira mu da dukkan kowane irin sharri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Tafsiri ne da muka ɗauko muku daga majalisin Shehin da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lamban ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh, har ma da shafin TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A kasance tare da mu gobe idan Allah ya so domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.